بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب طرح المسألة على الأصحاب ليختبر ما عندهم من العلم. باب طرح المسألة على الأصحاب ليختبر ما عندهم من العلم. مبتدا أقول أباري جملة تاتشكا؟ إيه؟ جملة تاتشكا؟ Saboda me ba khabarul mubtada ko? To shi dai abin da ya ce babin da ke bayanin malami zai iya tambayan almajiransa ko ko mutum zai tambaye abokansa da suke zaune, tambaye su tambaya dan ya ga abin da suke da shi na ilimi. Saboda tambaya ta kasu kashi biyu ko zuwa uku. Ka tambayi abin da baka sani ba kana son ka sani. Ka tambayi mutum abu don kana son ka tabbatar mishi da shi. Ka tambayi mutum abin ka san bai sani ba ka ilmantar da shi. An fahimta? قال الله سبحانه وتعالى: أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. أين محل الشاهد؟ ما علاقة هذه الآية بعنوان الباب؟ أنبئوني بأسماء هؤلاء. أين وجه المطابقة؟ أين وجه ya ce an bi'uni bi asma'i, aka tara mala'iku, an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqina. To shine meye alakan wannan ayan da unwanin babi an bi'uni bi asma'i ta wace fuska? Eh, wanda ya tambaye su a to shikenan. Al-mas'ala ittadahat, alaysa kadhalik? قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الحرفي الحرقي قال أخبرنا أبو الحسن الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشميهني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا عبد الله بن دينار أنه سمع ابن عمر يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace yaji Abdullahi dan Umar ya ce yaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa inna minash shajari shajaratan la yasqutu waraquha. A cikin bishiyoyi akwai wata bishiyar da ganyayenta ba sa faɗuwa, komai cikin ta yana da amfani. Wa innaha masalul muslimi, wannan bishiyar kamar musulmi kenan. Fa hadithuni ma hiya. Manzo Allah ce kowa yayi tunanin shi. Akwai wata bishiya da komanta ba na bishiyar tun daga farkon ta har ƙarshen ta amfani ne da ita kamar musulmi. Wace bishiya ce?
Za mu je insha Allah.
An bi'uni fa hadithuni ma hiya. Qala Abdullahi dan Umar yana cikin mas'alar. Fa waqa an-nasu fi shajar al-bawadi. Yace sai mutane suka fara tunanin bishiyoyin da ke daji. Wannan yana tunani, wannan yana tunani, wannan yana tunani. Wa waqa fi nafsi annaha an-nakhla. Sai ya faɗo, sai na ji a cikin zuciyata wannan bishiyar ita ce bishiyar dabino. Fastahayaitu, sai na ji kunyan na fada ina ɗan ƙarami a cikin manyan mutane. Thumma qalu, da suka yi tunani suka gaji ba su sani ba, suka ce haddithna ma hiya ya rasulullah. Ya manzo Allah a faɗa mana wacce ce. Qala hiya an-nakhlatu. Jawabi ya fito kenan ko? Qala Abdullahi dan Umar ya ce fa zakartu zalika la Umara, ya ce sai na je na ba Sayyidina Umar labari. Fa nace amma lokacin da aka tambaya na ji a cikin raina da biyu ne ce, amma ban sai ban faɗa ba. Fa qala, sai Sayyidina Umar ce la an takuna qulta hiya an-nakhlatu ahabbu ilayya min kaza wa kaza. Da ka faɗa cewa wannan bishiyar ita ce bishiyar dabino, ai da na ji daɗi, da ya fi murna, da na yi murna da shi fiye da kaza da kaza da kaza.
A ce ɗana ne ya ci lambar girma, ya ci abin nan. أين محل الشاهد في هذا الحديث لأنان الباب؟ إيه؟ إيه؟ حدثوني ما هي؟ Tambayar kenan ku? Tayi mahallu shahid hiya nakhala. Ya sani ya tambaya don ya sanar da su ko? هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن علي بن حجر، وأخرجاه عن قتيبة عن إسماعيل بن جعفر. قال الإمام: فيه دليل على أنه يجوز للعالم أن يطرح على أصحابه ما يختبر به علمهم. ويا halatta malami ya jefa tambaya cikin ɗalibansa don ya jarrabi iliminsu, ya san abin da suka sani da wanda ba su sani ba. Maganar su ta shiga? Saboda me? Ga manzon Allah ya yi. Ko? Eh. Eh? An bi'uni bi asma'i haula in kuntum ga aya. Amma ma ruwiya an Muawiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha anil ughlutat. Yace abinda aka rawaito cewa manzo Allah ya hana ughlutat, tambaya masu wahala, ana son a gaje a gaggazawan wani, ana son abubuwan da ba su da amfani, su wannan aka hana. Qala al-Auza'i hiya shirarun masail, mas'aloli da ba su da amfani. Fa ma'anahu an yuqabila al-alim bi si'ab al-masail allati yakthuru fiha al-ghalat liyustazalla wa yustasqata fiha ra'ayuhu. Akawo mas'ala mai wahala wacce ake samun kurakurai a ciki, a tambayi malami don ya fada a ga gazawar shi. Waruwa an Abdullahi bin Mas'ud annahu qala anzartukum si'abal mantiki. Ina suratar da kufa matsaloli masu wahala, abinda za su ba ma'ana waɗanda ba su da amfani, amma matsala tana da amfani, komai wahalar ta za a iya yi. Yuridu al-masail ad-diqaq wal ghawamid, wanda ke da gumudi ke da duhu. Wa inna ma naha anha li annaha ghayru nafi'atin fi ad-din, saboda wayannan tambayoyin ba su da amfani a cikin addini. Abinda ba shi da amfani a cikin addini, me amfanin tambayarsa? Wala yakadu yakunu illa fi ma la yaqau abadan. So da yawa wayannan tambayoyin kuma ba za su taba aukuwa ba, ana kaddara su ne sai a zo ana tambaya don ana washe kwakwalwa da su kenan. Yukrahu lirrajuli an yatakallafa li su'ali ma la hajata bihi ilayhi. Ba a son mutum ya ta tambayan abin da ba shi da bukata, ba shi da bukatan abin amma yana tambaya. Wa inda atil hajatu ilaihi fala ba'sa, amma in ana bukatan wannan abin babu laifi yayi tambaya. Kamar ruya anna Umara arada izhara fadl Abdullah bin Abbas ala alqaumi, kamar yadda riwaya ta zo, ana zaune ne, Sayyidina Umar yana so ya bayyana falalan Abdullah dan Abbas a cikin sahabbai. Fasa'alahum an qaulillahi ta'ala, sai kawo tambaya sai ce idza jaa nasrullahi wal fatu, me kuke gani game da wannan aya? Kowa ya tunani, kowa ya tunani. Fa qala ba'dhum, sai wa'ansu manyan sahabbai suka ce umirna an nahmadallaha wa nastaghfiruhu idza nusirna wa futiha alaina. Hadha zahirun fi an-nas, alaysa kadhalik? Hadha zahirun fi an-nas, la yahtaju ila imal fikrin wa rawiyya. Wa qala ba'dhum la nadri, wani suka ce ba mu sani ba. Wa lam yaqul ba'dhum shay'an, wa in suka yi tsit ba abinda suka ce. Fa qala li ibn Abbas, shi Sayyidina Umar ya ce ba Abdullahi dan Abbas, ma taqulu, kai Abdullahi dan Abbas habrul umma kenan ko, kai me kake faɗa game da wannan aya ko sura? Qala, yace qultu, sai na ce ajalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a'lamahu Allah ta'ala lahu, ai ajalin manzon Allah ne kusa, shine Allah yake bayyana mishi. Qala Umar, shi Umar ce ma a'lamu minha illa ma ta'lam, yace ni ma abinda na sani kenan. Ma'ana an gaskata maganan Abdullahi dan Abbas kenan. Waruya anna rajulan sa'ala Ubay ibn Ka'ab, an rawaito cewa wani mutum ya tambayi Ubay dan Ka'ab an mas'alatin fiha ghumudun, ya tambayi shi wata mas'ala da ba ta da amfani, akwai duhu a ciki. Fa qala, sai ce hal kana hadha, wannan tambayar da kake ya tabbata ne, ya auku ne? Qala la, sai ce a'a. Qala fa amhilni ila an yakuna, yace to ka bari sai in abin ya faru tukunna. Mun karanta tun can da yace to ku bari in ya faru Allah zai fito da malaman da za su iya ba da jawabi. Abin da bai auku ba ana fardan a fardanta a ce to kaza da kaza da kaza, sai a ce a'a.
Ku bari in ya faru, ai mun karanta yanzu bai faru ba. In aka ba malamai sai ga an rarrabu, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza kan abin da bai faru ba. Ku bari in ya faru, Allah zai fitar da malaman da suka san yadda za su ba da jawabi. قال أخبرنا أبو الفضل محمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا إبراهيم ابن سعد عن ابن شهاب عن عامر بن سعد عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'zamul muslimina fil muslimina jurman, wanda ya fi dukkan musulmi laifi, man sa'ala an shay'in lam yakun hurrima fa hurrima min ajli mas'alatihi, wanda ya tambayi abu, abin nan da ba haramta ba, amma sai aka haramta shi saboda tambayar tasa, ya zama mafi sharrin al'umma kenan. Hadha ya jawo ma al'umma masala in fitina kenan ko. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muhammadun an Abdullah bin Yazid al-Muqri an Sa'id an Uqayl an Ibn Shihab, wa akhrajahu Muslim an Yahya bin Yahya an Ibrahim bin Sa'ad an Ibn Shihab. وعامر هو عامر بن سعد بن أبي وقاص الزهري القرشي، سمع أباه سعد بن أبي وقاص، كنيته أبو إسحاق. سمع أباه سعد بن أبي وقاص، كنيته أبو إسحاق، معناه سعد بن أبي وقاص كنيته أبو إسحاق. واسم أبيه مالك بن وهيب من بني عبد مناف ابن زهرة. Wayannan matsalolin ba ƙaramin matsaloli ba ne, su ne suke da wahala suka samu Laraba mutanen Masar. Dama mutanen Masar sun karkasu ne, akwai wanda 'yan boko ne, larabcin suka iya, amma suna shishige cikin hadisi, cikin tafsiri, cikin ayoyin Alkur'ani. To wa'annan suna musu wahala, ba sa iya ganewa, yana da wahala, ba za su iya fahimta ba. Allah bai sa albarka cikin zukatansu da za su iya fahimtar wannan ba. To shine sai su zo suna ta rubutu cikin majalla, suna sukan ayoyi, suna sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin kenan kawai. Duk wanda yana yi ɗaukowa yake, ya fi shekara 50 ana yin wannan, ya fi shekara 50 ana yin wannan. Ko kowa ya je karkaɗe karkaɗo, shi ma sai je ƙauyen su ko garin su, sai yana ta faɗa, yana ta menene da menene. Abin da ake yi kenan, saboda wannan abubuwa ne masu wahala. Ilimin hadisi, shin Allah ya sa ma albarka a cikin zuciyarka, sannan zaka ko ƙarya kai fa zaka zo ka bayyana wata rana fa. Eh, ko ƙarya kai ka zo kana kai, wallahi wata rana zaka zo kai da kanka zaka zo kana ganin. Qala shaykhu al-mas'alatu wajhani, ya ce tambaya ta kasu kashe biyu. Ahaduhuma ma kana ala wajhi tabayyuni wa ta'allumi fima yuhtaju ilayhi min amri ad-din, wanda ake buƙatar al'amarin addini a tambaya don a sani. Fa huwa ja'izun ma'murun bihi, ya ce wannan ya halatta, amma umurni aka ce ayi. Qala Allah ta'ala fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, umurni ne ko. Wa qala Allah ta'ala fas'al alladhina yaqra'una alkitaba in kunta fi shakki min fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablika laqad ja'aka alhaqq wa innaka lamina almursalin. Wa qad sa'alat as-sahabatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masaila, sahabai sun tambaye manzon Allah mas'aloli, ana ba su jawabi. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala bayanaha fi kitabihi kama qala Allah ta'ala yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitun lin-nas, ba haka ba ne ba? Wal Hajj. Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisa. Yas'alunaka 'anil Anfal qul al-anfalu lillahi war rasul fattaqullaha sullat bainakum. Ba haka ba ne ba? Da sun tambaya sai Allah ya saukar, da sun tambaya sai Allah ya saukar. To wannan ya nuna, yana nuna halaccin tambayan abin da ake buƙata a cikin addini kenan. Wal wajhul akhar, ɗayan ɓangaren kuma na tambaya, ma kana ala wajhi takalluf, tambayar da akwai takallufi a ciki, fa huwa makruhun, fa sukutu sahibi shar'i an jawabi fi misl hadha zajrun wa rad'un lis-sa'ili. Wannan makaruhi ne, kasancewar shari'a ta yi shiru bata ba da jawabi ba, to tana hana aiki nan. Fa idza waqa al-jawabu kana uqubatan wa taghlizan, in aka kawo jawabi zai zama uquba ne da tsananta ma mutane. Duk sa na kuka tsananta sai Allah ya tsananta muku. An fahimta? Wal muradu min al hadith hadha an-naw'u min as-su'ali. Abin da ake nufi da wannan hadisin da aka hana irin wannan tambaya Shi kawo kisan banu Isra'ila. Annabi Musa ya ce inna Allah ya amurkum an tazbahu baqaratan. Inna Allah bitawkid ya amurkum, al'amru la ba yastashirukum ba, ya amurkum. Ma za ya amurkum bihi? An tazbahu baqaratan, ko yanka me sa. To da sun je sun kama duk abin da ake ce mishi sa ko saniya suka yanka, buƙata ta biya. Farko suka ce atattakhizuna huzwan, shakiyanci za ka yi mana? Qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Ai kun sa Annabi Musa ya sha wahala da bani Isra'ila ko? In aka yi mukarana tsakanin manzancin Annabi Musa da Annabi Isa, Annabi Musa da me aka fara? Ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Dan me kuke min azaya kuma kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku? Annabi Isa kuma fa ya bani Isra'ila inni kaza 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 kaza. Wanne ne mai zafi, wanne ne mai sanyi? Annabi Musa nashi yana da zafi, sun wahal da shi sosai sosai. Eh, ya tattara su za shi gana da Ubangiji, kafin kan ya dawo duk abin da ya gina shekara 1000 an zo an mai da an rusa shi, sabon aiki ya same shi, har ya jefar da abin da ke hannun shi. Jiji yana faɗa da ɗan yana ɗan uwansa, ya ce ibna umma la ta'khuz bi ra'si wala bi lihiyati inni khashitu an takuna farata bayna bani isra'ila. Ya zai ga zaga ya ce la ilaha illallah. Karshe sai ce abin da yasa na sawwalat li nafsi, abin da rai na ya riya min kenan sai na je na yi wannan abin. Ranka ya riya maka ka rusa abin da aka gina shekaru 40. Wanne ne zai fi ma Annabi Musa zafi? Jan aikin da aka tara mashi ko wannan al'uzuru aqbahu min adh-dhanbi kenan. Shi Larabawa ke cewa al'uzuru aqbahu min adh-dhanbi. Hanzarin da ka kawo yafi muni ma ai. Shine mutum ya yi magana zai kawo hanzarin, shi kawo hanzarin da yafi muni, ce sai su ce al'uzuru aqbahu min adh-dhanb. Wa qad shaddada banu Isra'ila ala anfusihim, bani Isra'ila sun tsananta ma kansu bisu'ali an wasfi bakarati wa wuqu'il gunya anhu bil bayan al mutaqaddim. Suka ce da a ce sun je sun kama abin da ake ce masa ya amurkum an tazbahu bakara, da sun bi umurni shi su je su yanka sa, shikenan yayi sa ko saniya yayi. Sai suka ce fashaddada zalika, fashaddada Allahu alaihim, sai suka tsananta ma kansu. Sai farko sai su ce atattakhiduna huzuwan, shakiyanci zaka yi muna? Manzon Allah kenan sai ce a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. To shikenan ud'u lana rabbaka, ud'u lana rabbaka. Wannan ud'u lana rabbaka ba mummunan ladabi, ba mummunan ladabi a ciki, saboda taurin kunnen su. Duk wanda ya mu'amala da Yahuda ya ga wahala. Eh, shekara nawa aka yi maka? Maka mushrikai ne, ba ma yi, ba ma yi, ba ma so, ba ma so, ba ma yi, ba ma yi, shikenan ba sa jin shakkan komai, saboda suna da ƙarfi, suna ganin su yanzu aka fara abin. Aka yi fama har Allah ya sa aka koma Madina, aka zo aka ci yaki, aka buɗe Makka. Amma rayuwar da manzo Allah ya da Yahudawa a Makka Madina sai da aka sha wahala. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah, yaquluna la in rajana ila al Madinati, yaqulu kaza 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 kaza. Suka wahal da mutane, aka sha wahala da su, saboda ba Yahudi in za ka yi mu'amala da shi baka isa ba, haka yake. Haka yi ma Annabi Musa, haka suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka suka wulaƙanta Annabi Isa. To waye zai tsira hannunsu? Waye zai tsira hannunsu? Ba yadda za ka yi da su, su kuma haka suke. Shi ne suke cewa al-yahudu humul yahud. Eh, yanzu gashi na duk an haukatar da kowa a duniya. Ba ka da tabbas cewa fa kana da lafiya fa yanzu, sai zuwa kwana biyu in ka tsira da lafiya. Wallahi tallahi ba ka da tabbas. Damuwa da kwakwalwanka da zuciyarka da damuwa. Damuwar nan wannan ya zo yau bai tafi ba kuma wani ya zo, bai tafi ba wani ya zo, yana girma ne fa. In ya zo ya girma shi ya zama bomb, shi ya buga, zuciya ta buga a fada a mutu, ko jiki ya shanye, ko ƙwaƙwalwa ta buga.
Shi kenan mutum ya zama wani abin nan kenan. Saboda me? Wayannan abubuwan kenan. To shi yasa meye maganin shi? Yana zu eh? Ba abin da zai tsirar da kai da waɗannan fitintinu sai imani mai ƙarfi. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. In ka rena da malaminka ne na soro, ka koma ka sai lahallari ka je. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Wallahi sai an inganta imani, sai an gyatta imani. Wannan hayaniya duk ba abin da za su magance maka sai imani ya yi ƙarfi. Kana da ƙarfin imani tsakaninka da Allah, to sa'an nan za ka komai yana zuwa cikin sauƙi. Amma wai abu kar ya zo ko kar ya faru, ba inda aka taba yin haka. An fahimta? To ya za ka yi da imaninka? Ya za ka yi imaninka ya ingantu? Ya za ka yi ka kare imaninka? Ya za ka yi menene da menene? To shine aikin da ke gabanka kenan. Ina za ka ɗauko imanin? Shine aikin da ke gabanka. Ya za ka yi aka ka goge imanin, kana fal kana goge imanin yana ƙara haske? Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai nuna maka ga imani, ga musulunci, ga ihsani. Imanin nan kai kaza, kai kaza, kai kaza. In dai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tiryan tiryan tiryan, wallahi zaka tuke cikin aljanna ne. An fahimta? Amma har kai dama ko hagu, shikenan ka gama yawo, ka saki layi, ka saki hanya, ka saki hanya. An fahimta? Ba wanda Allah ya ba maganin wannan sai wa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan abu ne da yake ɓoye, duk abin da yake fili in ka je kai shekara 6 kana koyon aikin likitanci zaka iya. Ji wannan jikin na bukatan iska, yana bukatan abinci mai kyau, yana bukatan wurin bacci mai kyau, yana bukatan kaza mai kyau. Ba haka ba ne ba? To abin da ke ciki yana ɓoye din kuma fa shi kuma aka ce idza saluhat salaha jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala yal qalb. Zuciyar ita ba wanda Allah ya hore ma abin da zai gyara ta sai manzo Allah Muhammadu ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib al-Qurashi al-Hashimi, Hashimin dangi, afdalul khalqi ajma'ina. An fahimta? To amma shaidan yana da matsaloli masu ɗimbin yawa, masu ɗimbin yawa da mutum ya tunkaro. In mutum ya man kasa malam ya rahu bi ma yara arahu ma yadu ilaihi ma na'a. Man kasa malam ya rahu bi ma ra'a arahu ma yadnu ilaihi ma na'a. In ka kiyasta abin da baka gani ba da abin da ka gani da abin da baka gani bai zo, ka san ina za shi. Mutum ya tashi nan tiryan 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 ga inda ya je tuƙi, wannan ya zo tiryan tiryan ga inda ya je tuƙi. Na uku da ya zo ya fara daga inda ya fara, ka san inda za shi. Ba haka ba ne ba? Yawwa. Sai ana ta zagaye, suna ta zagaye shekaru 50 60 bayan fa aka ke wannan abubuwa. Ana son a ci mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana son a yi barna, sai a je ta nesa, sai a faro daga nesa. Daga nesa ɗin nan baka yi saka ce dan me ba, dole ne ka sa an sowa ne? Dole ne ka sa an sowa ne? Ba dole ba ne. Da wanan ne kake so je ka kai ta yi, ina ruwanmu, mun san ina kai zaka, wanda suka riga ka mun san inda suka je, kuma ba su ci riba ba, kuma halaka suka yi. Kuma duk wanda ya shiga wannan hanya wallahi halaka zai yi, halaka zai yi. An fahimta? To shine malamai suka ce man qasa malam yarahu bima ra'a, kamar Ibnu Durayd kenan. Eh? Arahu ma yadu ilaihi ma na'a. Ko? Fashaddada Allahu alaihim, sai Allah ya tsananta musu. Banu Isra'ila kenan. Sun wahal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun wahal da Annabi Musa, sun wahal da Annabi Isa. To kai sai su yi maka alheri, kai sai su mutunta ka, kai sai su ƙyale ka. Kullum sun tara dukiya, sun tara ƙarfin duniya, amma suna ganin kai kafi su jin daɗin duniyan nan, hankalinka kwance. Kuma ai ba sa iya bacci, kullum cikin tashin hankali suke, saboda Allah bai saka musu haske ba a cikin zuciyar, balle su ji sanyi. Kuɗi baya kawowa, mulki baya kawowa, menene da menene baya kawowa, makaman nukiliya ba sa kawowa.
Ma'ana AK-47 duk ba sa kawo wannan. Da kai da AK-47 da makaman nukiliya, in aka ce idza shamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat idza sama'u fatarat wa idza al-kawakib intasarat wa idza al-biharu fujirat idza haka. Kai da kanka ya kulu sai mutum dan adam ya zo, me ya faru ne yau? Ina abin da kuka tara? Abin da kuka tara na makaman yaƙin su kansu sun zama sun narke yau. Da ku da su duka ba ku da amfani. To sai mutum ya kulu insanu aina al-mafar. An fahimta? Duk ba su da amfani wannan lokacin. To lokacin za a yi juyin mulki a duniyan nan, komai zai canza. Komai da ka sani zai canza duniyan nan. Suna mamaki me yake faru ne yau, ina za a? To kai ka san me yake faruwa, kuma ka san inda za a, kuma kana kyautar zato kai ga inda za ka. To me zai sa ka ji tsoron wa'annan abubuwa? Ka ji tsoron Allah zai sauƙaƙe ba komai. An fahimta? Ba abin da zai faru a kanka mumini har ana da ka samu manzon Allah bai nuna ma abin da za ka yi ba. An fahimta? To amma kai ko jahilci ko son zuciya sai ka je ka jawo maka. Kullum fa sai mun yi sallah shi guda biyar fa, asuba raka'a biyu, azhar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha raka'a nawa? Raka'a nawa kenan? 17. Sallar ka ba za ta yi ba cikin raka'a 17 nan sai ka karanta Fatiha. Lazim ne ko? Ko? Ko sallah za ta yi? Malikiya ba kun ce wa qra idza qara al-imamu mukhafitan waskut idza ma kana za ilani, ba sallar malikiya ba kenan? Eh? Kowace raka'a sai ka karanta Fatiha. Kowace Fatiha alkawari tsakaninka da Allah da kake cewa ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Allah ka shiryar da mu tafarkin bayinka na kwari, siratal mustaqima siratal ladzina, irin tafarkin waɗanda kai ma ni'ima, an'amta alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada ghairil maghdubi alaihim. Allah ka nesantar da mu daga tafarkin al-maghdubi alaihim Yahudawa wad-dalluna annas wad-dallina an-nasara. Da kanka kake fada kana faɗi. Yahudawa me yasa suka zama maghduba alaihim? Saboda suna bautatawa Allah ne, suna sabawa Allah ne da gangan, su kashe annabawa, su faɗi su yi abu da gangan suke yi, shi suka zama maghdubun alaihim. In ba haka ba har nasara magduban alaihim ne, duk kafirai ne. Annasara kuma me yasa suka zama addallina? Suna bautawa Allah akan jahilci, shi yasa suka zama me? Sai kai Allah ya ma gata, manzo Allah ya zo ya faɗa ma ga abin da za ka yi. Sa'annan kuma sai ka je da kanka ka jawo ma kanka abin da zai halakar da kai, kuma ka ce za ka yi addu'a. Hanyar Yahudu Nasara sai ka yi lissafi ka gani wanda ba lalle ba ne, shi kauce, sai ka kauce masa, shi kenan ka kauce. Amma ka mara musu baya, ka yi abin da suke yi kana yi, har ka zo ma ka fi su kana yi, kana sa su a ciki, kana sa gwaninta a ciki. Sa'an nan kuma ka ce kar abu ya same ka. In ana ruwa kana son ka zama lafiya shi ka shiga ciki, amma ka fito farfajiya ka ce kar ruwa ya taba ka, zai yiwu? Hankali ma ba zai ɗauka ba ko? To haka al'amarin yake. Manzo Allah kafin ya bar duniya ya ce ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala hal ballagt, so nawa? Sannan ce Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Sai ka zo ka bar koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka kama na son zuciya. To me zai hana shaida? Me zai hana Yahuda su wahala kai? Tunda ba su bar kowa ba. An fahimta? La tattabi'unna sanana man kana khadwa al-quzzati bil quzza walau hatta law dakhalu juhura dabbin la dakhaltumuhu. Qalu al-yahud wan nasara, qala faman? Qala faman? Al-yahud wan nasara, qala faman? Shikenan. Kasancewar duniya duk ta rikice, gwara bin su, kiyaye kanka da iyalanka da gidanka, ka ga yadda zaka tafiyar da rayuwa, ka ga yadda rayuwa za ta yi a cikin gidanka.
Amma ka je rayuwarka ta zama dole sai ka yi boko, ba daɗi ko. Sai ka je rayuwarka duka abin da kake karantawa kenan, shine kwakwalwarka sai ta zamo haka nan. So kuma sai kana son ka aiwatar da wannan a cikin rayuwarka, a cikin rayuwar gidanka, ya za ka ji daɗi? Ya za ka ji daɗi? Za ka ji daɗin rayuwa? Me jin daɗin rayuwa? Me daɗin rayuwar duniya? Aha. Almar'atu salihah wal maskanu wal markabul hani. Mace ta gari, yalwataccen gida, lafiyayyar abar hawa. In ka same su zaka ji su ne jin daɗin rayuwa. Yaushe mace za ta zama maka ta gari? Wajenta ne yake ko wajenka ko wajen kuduka? Baka san jawabi ba kar ka faɗa, sai ka kama baki ko? Yaushe mace za ta zama mata gari? Hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib wa ju'ilat qurratu ayni fi salat. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha. Duniya gidan jin daɗi ne, fiyayyen jin daɗin duniya mace. Na ce mace sai kuka yi shiru. Saliha ko? Yaushe za ta zama maka saliha? Kai ne za ka sa ta zama maka saliha ko ita ce za ta sa ta zama maka saliha? Mai gidan ne ko? Me yasa ya zai? Eh? Me salihanci dangane da kai? Farko ka san wace ce mace, mece ce mace. Ni'ima ce da Allah ya maka, baka da ni'ima sama da wannan bayan imani da komai da komai. Tun a cikin aljanna, duk jin daɗin da ke cikin aljanna, Nabi Adam bai gama gamsuwa shi da aka halicci masa mace. Da ita kuka rayu, kuka zo duniya za ku rayu kuma ku koma aljanna da ita. Ba mace kenan ba? To wannan mace, me ya ce? Wannan mace jin daɗin rayuwar duniya duk na tattare da ita ne. Amma ba ita za ta baka ba, ba da karfinka za ka samu ba. Sai ka san cewa wannan halittar da Allah ya halicce ta don kai mace, ni'ima ce daga Allah. Ka gode ma Allah da wannan ni'ima. Amma in ka canza wannan, ya ce wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di, sai ce me? Ka gani ko? Fa inna Allah shadidul iqab. Ka san wannan da Allah ya halicce min ni'ima ce, ni'ima ce daga wa? Allah. Sai ka gode ma ni'iman Allah, to sai ka bata hakkinta. In ka bata hakkinta bayan ka gode ma Allah, sai Allah ya hore maka ita ka sarrafa ta yadda kake so. Kar ka taba tsammanin dokawar kyakkyawan mace mai kuɗi mai menene da menene ta yi bugu za ka more ta yadda kake so, wallahi ƙarya kake, sai Allah ya hore maka. Wannan rayuwar duniya duk abin da gani sai Allah ya hore ma. Yaro kankani zai kama rakumi a yi mai? Ya yi mai? Rakumi gashi gari guda, maciji ya shigo fa duk gudu kuwa zai. Sauro da za ka kama guda miliyan ka mutsi a hannu, saure ɗaya da Allah bai hore maka shi ba sai hana ka bacci har gari ya waye. Ka daki fuskarka, ka daki bango, ka daki fuskarka, saboda me? Allah bai hore maka shi ba. Haka wannan suka yi ma, sai in Allah ya hore maka ita, to sai ka ji daɗin rayuwa da ita. Amma kuɗinka, mulkinka, iyawanka, ganin ka isa, duk bata lokaci ne. Wallahi kana bata lokaci ne. An fahimta? To daga nan shine zaka san cewa eh lalle mace ni'ima ce, zaka ji daɗin ta, Allah zai hore maka, sai ka san cewa lalle mace ni'ima. Haka ita ma kai kuma da Allah ya halice ka, ya halice ka ne ka ɗauki nauyin ta, kai ma ni'ima ce daga Allah a gare ta. Sai ta san ai ni'ima ce daga Allah, ni ma Allah ni'ima ne Allah ya min miji ya zo kaza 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 kaza. A ce za ka kwanta tun ƙarfe nawa har gari ya waye, kai kaɗai kana kwance kana juya ka juya na ga gumi, zaka ji daɗin rayuwa? Eh? Ai sa haka da suka ce lokacin corona ya zo kowa ya nesa, da sun ce kowa ya nesa ci matarsa, ya za a yi?
Sai Allah ya rufa asiri ba kafa wannan dokar. Ba haka ba ne ba. Kai ma mace nima ce a gare ka. To sai ga Allah ya hore maka ita, ita ma Allah ya hore mata kai. To shine za ku ji daɗin rayuwa. Saboda kun yarda da niman Allah, kun gode. In ba haka ba Allah ce wa may yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allaha shadidul iqab. Ina mana fa inna Allaha shadidul iqab? Imama na wa may yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu. Ni'imomin Allah ka san adadin su? Daidai da ruwa, ni'imar ruwa. Aka ce ka yi tattalin ruwa, kar ka barna, kar ka bainata ruwa. Suka ce ya manzo Allah, ya ce ko da kana bakin teku ne, muddi zai ishe ka ɗin nan, kar ka yi sama da muddi. In kai sama da haka kayi me? To balle gida. Cokalin da zaka ci abincin ka zo aka wanke, buɗe famfo kake sha, sai ka yi ruwan da alwala, ruwan da zai ishe ka alwala, ruwan da zai ishe ka abu da yawa ka wanke a wurin baki cokali. Wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allaha shadidul iqab. Wannan da kuke gani wutar lantarki ni'ima ce daga Allah. Da safe sai a kashe inji ya samu ya sanyi ko ina, sai ka bar wutan har gari ya waye, ga wannan bayan gashi gari ya waye kuma ka bar wutan har da yamma. Wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allaha shadidul iqab. Ka zagi NEPA ko ka yabe su, ka zagi wanda zaka zaga, ka zagi shugaban kasanku, an kasa samar da wutar lantarki, an kasa samar da ruwa, kana cikin matsalar, kai ma ɗaya ne cikin matsalolin. Abinci ni'ima ce, mace ni'ima ce, namiji ni'ima ce. Da Allah ya baka ni'iman kayi amfani da shi yadda ya kamata, zaka shiga wa may yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allaha shadidul iqab. Ina ma'ana fa inna Allaha shadidul iqab? Ba haka ba ne ba? Duk sa'an da ka tozartar da ni'iman da Allah ya baka, shi Allah ya ma azaba a ciki. Wa ya tambaye ka? Eh? To shi kenan, sai a ci gaba kenan. Tun da sun ce haka ne, to sai a ɗauki wani karatun kuma ko. Qala Sufyan ibn Uyayna, haka al'amarin yake fa, cikin komai, cikin komai haka al'amarin yake. Ni'ima ce daga Allah in ka tuzatar da shi. Ina ma na tabdilu ni'matallahi min ba'di ma ja'atu. Bayan Allah ya baka kuɗi, ya baka arziki, akwai abin da aka ce kai da shi. In ka je kai abin da ba haka ba ne, wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allaha shadidul iqab. Sai wannan dukiyar ta zama maka azaba da wahala. Mulki, Allah ya baka mulki, ya nuna maka allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Sai ka mai da abin na jin kai kana son yadda kake so, ka zalunci kasa, ka ɗebi dukiya, ka bar mutane cikin wahala, suna ta mutuwa da yunwa, suna ta wahala, karatu baya yiwuwa. Wa may yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allaha shadidul iqab. Sai dai a ganka cikin babban riga da babban gida, kai ne ko kai ne shugaba, kai ne, wallahi ba shi da kwanciyar hankali, bacci baya yiwuwa sai da magani. Ka fada ma kowa abin da ke faruwa kenan. قال سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن عبيد بن عمير قال يتي إن الله أحل حلالا، الله ya halatta halal, وحرم حراما، ya haramta haram, فما أحل فهو حلال، abin da Allah ya halatta shine halal, وما حرم فهو حرام، abin da Allah ya haramta haramun ne, وما سكت عنه فهو عفو, abin da aka yi shiru to afuwa ne. قال سفيان يريد قوله لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. وروي عن ابن عمر أنه سئل عن شيء فقال، an tambayi Abdullahi dan Umar wani abu sai ce لا أدري, ban sani ba. ثم قال, sa'an sai ce أتريدون أن تجعلوا ظهورنا جسورا لكم في نار جهنم أن تقولوا أفتانا ابن عمر بهذا؟ Ka tambaye ce ban sani ba. Wai so kuke mu fada muku komai kuskure, mu zamo gadan shiga wutan jahannama? Wai ku ce ai Abdullahi dan Umar ne fada, ai Abdullahi dan Umar ne fada.
Fatawa ta zamo kyauta cikin Facebook, cikin YouTube, cikin menene da menene, ko duniya duk ta an rikita rayuwa duk. An rasa mecece gaskiya, mai ƙarya, mecece ƙarya, an rasa mai daidai. Kowa yana so sai ba a tambaye ka ka fito ka faɗa. Babu to shi ke aftana sai a zo kuna cewa ibn wai duk ana tambayar ka abu kana faɗa, zaka zamo gadan wutan jahannama kenan. Eh, kana ganin ai gwaninta ne, za a ce ka sani, ai malamin mu ya sani, ai wannan malamin ba shi da tsoro, ai malam kaza kaza, ai malamin mu kaza, ai malamin mu kaza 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 kaza. Wallahi zuga ka suke, ku je ku halaka. Ka ji tsoron almajirai yanzu za su kai ka su baro. Wallahi za su kai ka su baro. Komai ya zama kamar yadda suke siyasa ne, ai ga fatin nan, ga fatin nan. Addinin musulunci guda ɗaya ne. A mu malaman mu kaza, wannan su ma su mu ma malaman mu kaza, wato shi kenan an hadu kenan ko an rabu kenan. Yaushe za a hadu? Babu, an halaka kenan. Ba hana ka ka yabi malamin ka ba, amma ka san yaya za ka yabi malamin ka, ta ina za ka yabi malamin ka, me za ka faɗa. Amma kana ganin kai abin da ranka ke so, kana jin daɗin malamin ka kenan, bar ka yabe shi. Shi ma sai ka ba shi dama ya yabi malamin shi da kake gani dan wuta ne ko kuskure ne yake yi, shi ma ganin ka yake kuskure kuke yi. Ba haka ba ne ba? Haka ne? Babu at-takhawul bil maw'iza. At-takhawul al-islah. At-takhawul al-islah ko yatakhawwaluna ay yuslihuna, shine aqal mana aqrabu ma yufassiru al-mas'ala kenan ko? Eh, yatakhawwaluna, yata'ahaduna, yuslihuna, wa qala ubayda yudalliluna. Yatakhawwaluna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana gyara mu, yana la'akari da halin da muke ciki, sai ya duba me ya kamata ya faɗa mana. Qala akhbarana Abdul Wahid ibn Ahmad al-Malihi qala akhbarana Ahmad ibn Abdullah an-Nu'aymi qala akhbarana Muhammad ibn Yusuf qala haddathana Muhammad ibn Isma'il qala haddathana Muhammad ibn Yusuf qala haddathana Sufyan an al-A'mash an Abi Wa'il an ibn Mas'ud qala كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولنا بالموعظة في الأيام كراهة السآمة علينا. Yana gyara muna rayuwarmu. Ya ga mun shagala da wani abin sai ya ƙyale mu, ba zai zo ya dame mu yana mana magana, yana faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi, har mu zo mu kosa mu gaji ba. In ya ga abin da ya kamata a faɗa yau sai a faɗa, in ya ga a ƙyale su ma su huta sai a ƙyale su huta, har yadda za su duk sun kawo su ko. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن ابن عمر عن سفيان. قال أخبرنا أبو عمرو محمد بن عبد الرحمن النسوي قال حدثنا أبو إسحاق إبراهيم ابن محمد الإسفرايني قال أخبرنا أبو محمد دعلج ابن أحمد المزكي قال حدثنا علي بن عبد العزيز وحول السند قال وأخبرنا أبو عبد الله محمد بن الحسن المربند الكشائي قال أخبرنا أبو العباس أحمد بن محمد بن سراج الطحان قال أخبرنا أبو أحمد محمد بن قريش بن سليمان المروذي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد العزيز المكي قال أخبرنا أبو عبيد القاسم بن سلام قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخولنا بالموعظة مخافة السآمة علينا. هذا حديث متفق عليه. وقال منصور عن أبي وائل قال كان عبد الله بن مسعود يذكرنا كل يوم خميس. Suka ce Abdullahi dan Mas'ud rana Alhamis yana zuwa yana muna wa'azi. Fa qala lahu rajulun, sai wani ya ce ya Aba Abdurrahman inna nuhibbu hadithaka, ya muna son karatunka, muna son wa'azinka, kai muna kullum mana.
Lawajidna annaka haddathana kulla yawmin, ina ma da za ka yi mana wa'azi kullum. Faqala ma yamna'uni an uhaddithakum illa karahiyata an umillakum. Abin da yasa bana yi muku kullum, bana son ku kosa ku gaji. Wa zakara hadha alhadith qawluhu yatakhawwaluna ay yata'ahaduna bima fi madhan alqabuli, yana kula da mu yanzu hankalinsu ya zo kusa, ya zo wajena, in ne musu magana za su fahimta, in ne musu magana to yaushe za ka san mutane hankalinsu ba shi wajenka? Shine sai ce la yukallimuna fi kulli waqtin li alla nas'ama. Wa mithluhu at-takhawun, yuqalu takhawwaltu ar-rajula wa takhawwaltu, wal kha'ilu al-muta'ahid lish-shay'i al-hafiz lahu. Qala Abu Amr ibn al-Ala as-sawabu yatakhawwaluhum bil ha'i, yatahawwaluhum bil ha'i, yana canza musu. Ay yatlubu ahwalahum allati yashtuna fiha lil mau'iza, yana la'akari da lokacin da suke da nashati, in ai musu wa'azi za su iya ɗauka. Fa'idhum fiha, sai musu wa'azi a ciki, wala yukthiru alaihim fayamallu, ba zai tsawaita ba su gaji. Wa qala Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ya ce haddith alqauma ma hadajuka bi absarihim, kai ma mutane hadisi in kaga sun kura ma idanu hankalinsu ya zo wajen ka kenan ko, to kai musu hadisi za su fahimta. Wa aqbalat alayka qulubuhum, zukatansu sun fuskanto zuwa gare ka. Fa idan sarafat anka qulubuhum fala tuhaddithuhum, in kaga zukatansu sun canza sun tafi wani wuri ba wajen ka ba, kada kai musu hadisi. Kila sai aka ce wa ma alamatu zalika, ya malami zai iya san almajiransa hankalinsu ya koma wani wuri? Kala idza iltafata ba'duhum ila ba'd, suna zan wannan kalli wannan, wannan kalli wannan, wannan kalli agogo, wannan ya hamma yana hamma, wannan ya kaza kaza kaza, to wai sun gaji kenan. Wa ra'aitahum yatasa'abuna fala tuhaddithuhum. An fahimta? Qawluhu hadajuka bi absarihim ay ramawka biha, yuridu haddithhum ma damu yashtahuna hadithak, fa idza a'radu anka faskut. Wa an Ikrima an Ibn Abbas qala haddith an-nasa kull jumu'atin marra, kai ma mutane hadisi kowane sati so ɗaya. Fa in abaita fa marrataini, in kana son ka kara so biyu. Wa in aksarta fa za ta marrati, in zaka yawaita to kar ya shige uku. Wala tumilla nasa hadha alqur'ana, kada ka bar mutane su gaji su kosa da wannan alqur'ani. Wala ulfiyannaka ta'ti alqauma wa hum fi hadithin min hadithihim fataqussa alaihim fataqta alaihim hadithahum, kada ka zo ka tarar da mutane sun shagala da abubuwan da suke suna magana, ka zo ka tsaya ka ce za ka yi musu wa'azi, za su shaurare ka? Inda hankalin su ya tafi daban sai ka ƙyale sun, hankalin su ya dawo ka yi musu magana za su fahimta ko. Fatumin lahum walakin ansit, kai shuru. Fa idza amaruka fa hadithhum wa hum yashtahunahu, in suka ce muna son mu ji mai kai muna bayani, muna son, to lokacin ka faɗa musu za su ji. Wanzur as-saj'a min ad-du'a'i fajtanibhu, in za ka yi musu addu'a kar kai as-saja, kana kawo yanda ake. Fa inni ahitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu la yaf'aluna illa zalika, abin da na san manzo Allah na yi addu'a yake ba takallufi ba saja. Wa qalat Aisha li Ubayd bin Umair alam uhaddithka annaka tajizu wa yajizu ilayka an-nas, bayan magana ba ce maka kana zama mutane na zama wajenka ba. Qala bala ya Ummul mu'minina, ya ce eh haka yake ya Ummul mu'minina. Qalat fa iyyaka wa imlalan nasi wa taqnitihim, ya ce kada ka sa mutane su kosa, kada ka zo ka yi ta yanke musu, ka sa suna yanke ƙauna, ai kana ta tsoratar da su ba abin da zai sa su ji sanyi a ransu, su kana cewa ai kaza kaza, kafiri kafirci, muta, azaba, kaza kaza kaza. A'a, wa'azi duk inda aka shine at-targhib wat-tarhib, at-targhib wat-tarhib, ka tsoratar da su azaban Allah, ka kwadaitar da su rahama ta Allah madaukakin sarki. To da haka ake tafiyar da dan adam. An fahimta? Waru ya na qalat lahu uqsus yawman wa turku yawman wala tumilla an-nasa. Ta faɗa mishi almajirinta ta ce ka yi wa'azi, ka yi musu, ka karantar da su wata rana ɗaya, rana ɗaya kuma ka ƙyale su su huta. Lokaci ya cika?
Ba da lada.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.